Ladies and gentlemen, welcome back to another exciting Dambe show down between Dogo Bahagon Zayyanu by the right side and Inuwa from the side of Kudu.
La ilaha illallah. Inuwa Shagon Bahagon Sani mai maciji, Dogon Bahagon Zayyanu, kura uban nan kai, wannan dabba an yi sa alaba.
As you can see, this fight is going to be a different one, and it has to be, or I say it must be a knockout.
Na gani yau ma ga sha jihar Kano an taka tsakanin Inuwa da shi da Dogon Bahagon Zayyanu, yaro ɗan shekara 18 da kwana 18, ko shi an take.
There is no retreat, no surrender, no giving up. The two fighters are ready to give us all what we want and to give all their strength.
La haula wala quwwata. Inuwa da shi da Dogon Bahagon Zayyanu, ɗan kallo ga dabban kuɗin kuna.
There is no slowing down, no fear.
Allah ka ba mai rabo sa'a, banda kokowa fa, banda kokowa.
Wow.
Yawa Allah ka ba mai rabo sa'a. Allah kawo nan mai mana rafsa kare kuma ba ta Inuwa gaishe ka Inuwa, Dogon Bahagon Zayyanu, Dogon Bahagon Zayyanu, tsakanin kudu da gurmada ana dambe, kura wannan kai.
Dogo Bahagon Zayyanu by the right side.
La ilaha illallah, na nesa zaburo kai kallo, na gaya ma fa dabba ne na ₦30,000, gashi na ana ɗauki ba daɗi.
Wow. What a wonderful clashing. What a wonderful punches. Look how Bahagon Zayyanu punishes his opponent.
Dogon Bahagon Zayyanu, Inuwa, Dogon Bahagon Zayyanu, Inuwa, na nesa zaburo kai kallo, gashi na ana ɗauki ba daɗi, abun babu daɗi, kura da gishiri.
He's giving him something that he can never forget. He punched him in the right place, but he's still on his feet. The fight continue like this.
Inuwa, Dogon Bahagon Zayyanu, la ilaha illallah, kai jama'a, la haula fa, wallahi ana rabuwa, ya mutu, ya mutu, ya mutu, ya mutu, kar ka bari ya dawo, ya mutu, ya mutu, na gaya ma, ya mutu, kar ka bari ya dawo.
Inuwa is always looking to have a body contact. This is a sign of weakness in Dambe show, Dambe fight. It's about to go down, but he took the whole pressure.
La haula wala quwwata, abun babu daɗi, a sha ruwa a koma aiki, lokaci ya yi. Allah kawo babba na Sarki Abdullahi, ga dabban na an koma turmi na biyu tsakanin Inuwa da shi da Dogon Bahagon Zayyanu, tsakanin Gurmada da Kudu.
Welcome to the continuation of this great fight. We are now in the round two of this great fight between Inuwa by the left side and Dogo Bahagon Zayyanu by the right side.
La ilaha illallah, abun babu daɗi, kura da gishiri, na nesa zaburo kai kallo, gashi nan kowa cika, ga sunan su biyu cikin larura.
I told you before that this fight, it has to be a knockout. It must be. It seems like the probability shows 80% between the two fighters.
Wai me ya faru ne? Za a yi ko an kare bayan wannan dabba?
One must go, one must touch down.
Autan Bala yaron ka shirya, Biyin Sama'ila ka shirya, Shagon Babba ka shirya, lamba 7 ka shirya.
We don't know what could happen, but according to what is happening now in the ring, you can see Inuwa by the right side is showing sign of weakness.
La hawla wala quwwata, kai jama'a, abun babu daɗi. Inuwa, wallahi na gaya ma ni fa za a yi. Inuwa, ka dawo jami'a, wai ya aka yi ne? Wallahi karatun jami'a ya bace ma Inuwa, karatun jami'a ya bace ma Inuwa.
He's not showing courage to try if he can make it.
Me ya faru? Haka take, gudan wannan kai, Dogon Bahagon Zayyanu, Inuwa, na gaya ma karatun jami'a ya bace ma Inuwa.
He's always trying to have body contact, you know why?
Wallahi yanzu bata kake, bata kake Inuwa, a tunanin bata kake Inuwa.
But physically, if you can see, I think they are
Wallahi la haula wala quwwata. Inuwa, Dogon Bahagon Sani mai maciji, la haula wala quwwata, abun babu daɗi.
not the same. They are not in the same level.
Na nesa zaburo kai kallo.
Inuwa
Inuwa, Dogon Bahagon Zayyanu, Inuwa, Dogon Bahagon Zayyanu,
has got some hot punches on his feet.